Jama'a, wata sabuwa, wata sabuwa, an kama garde, kowa ya gani, an yi ba ta kashi kenan, an kai hari, an kashe na kashewa, an karya na karyawa, an kama garde guda bakwai 'yan Nijar. Wannan mutane an samu su sarƙa yadda kasan gidan kasan da ake sayar da mutane ko gidan bayi. Babban cin mutuncin ma da wulakanci, ba a cire musu tenue su ba, da tenue su da hula. Kowane sai ya présenter na matsayin shi da aikin shi, gwamnati ta sani, dan ƙasa ta sani, duniya ta sani. 'Yan ta'adda ne sun kama su, kuma an ci gwamnati da yaƙi. Wa'annan mutane muna muku addu'a, muna muku addu'a da baƙin ciki da muka ji da abin da ya same ku, ba mu ji daɗi ba, ba mu yi farin ciki ba. Kuma muna muku addu'a, ku sani wannan mutane in an kashe ku, wallahi kun yi shahada. Duk wanda ke a bakin dagan nan, in dai ya tai ne don ya rufa ma kansa asiri, ya kuma yi wannan aiki, ya kare mutuncin ƙasa, ya kuma taimaki ƙasar shi, ya rufa ma kansa asiri, kuma ya riƙe musulunci, shi musulmai ne, wallahi duk wanda ya zo ya kashe shi ya yi shahada, ya yi shahada. Don haka muna muku addu'a, muna ba ku haƙuri. Wani ɗan uwa daga ciki haccewa yake yana gayi shi mai aure ne, yana da mace da ɗa guda. Wannan yana tura kira wa shugabanni kenan su sani. Muna kira gare ku, porteurs de tenue ƙanana da manya. Muna da 'yan social media masu ilimi, 'yan gwagwarmaya wanda ba su cikin ƙasa kuma suna zurfafa bincike. Ko da ba za ku iya gaya mu sirrin aikin ku ba da matsalolin da kuke samu a cikin wajen aiki da irin abubuwan da suke muku nagasu wajen yaƙi da ta'addanci, ya kamata a ce kuna da alaƙa da wannan 'yan social media, 'yan followers. Akwai ƙanana da manya, akwai irin su Abubakar Mara, akwai irin su Uzairu, wa'anda mun yarda da hankalinsu da tunaninsu da kuma yanda suke da usulubi da kyau, ba su da zahi irin namu. Wanda wallahi ni in na san sirrin ƙasar Nijar, Nijar an shiga uku. Ba wani mutum da zai kwana in dai har ina lumfashi. Matsalar da kawai ke da kwai, ban san sirrin mugu ba, ban san sirrin azalimi ba. Wallahi Allah ya san zuciyata, duk uban da yarda na san sirrin shi, in dai azalimi ne, sai na fito a duniya public na gai. Ku gaya ma wa'annan mutane, ku gaya mu ko da ta kalkashin ƙasa ne, su menene illar da take sa ana kawo muku hari ha ana cin ku? Ƙarya ne, ƙarya ne. 'Yan ta'adda, 'yan iska wa'anda ba su da training, ba su da makamai, ba su da komi, su zo cikin sahara, ba su san ƙasa ba, ba su san ku ba, har su kawo muku hari ku sojoji masu training, su ci ku da yaƙi, har su kama wasu, har su zo suna muku bidiyo. Wallahi ƙarya ne. Akwai wasu manya-manyan azzalumai cikin ƙasa, akwai wasu manya-manyan gurɓatacci wanda sun ki ba da goyon baya akan yadda za a yi a sa tsaro, a kashe kuɗi, a ɗauki sojoji. Mun yi sanarwa, mun yi kira, kowa ya gani. A ƙasar Libya muka ce, lokacin da manya suka zo, muka ce a ɗauki matasa 'yan Libya, a ɗauki matasa 'yan Algeria, a ɗauki matasan Niger, sama ga mutum 10,000 matasa suna yawo suna gararan ba, a ɗauke su soji, a watsa su cikin sahara. Wannan yaƙin da muke da 'yan ta'adda ba yaƙi ba ne muke yi na technologiya, yaƙi ne na fas a fas, yaƙi ne na gani ka kashe ni ko in kashe ka, yaƙi ne wanda ake yi na yawan sojoji ne. Wa'annan mutanen 'yan iska ne, wannan ba su da aiki. Sahara ce tana da girma, a ɗauki sojoji masu ɗimbin yawa, masu bala'in yawa, a ajiye su su dinga tsarewa, su tsare al'umma. Compagnie an zo an iska soji 500, 600, ya za a ci su da yaƙi? Amma an zo an ɗauki soja 50, soji 60, soji 70, ana kai mu sojoji hari, ana taka su, ana kashe su. Mun san ba da sarran ku ake wannan abu ba. Manya daga cikin ku mun san ba da sarran su ba. Wa'anda kuma sun ki ba da goyon baya, sun ki bari a hidda kuɗi ko a hidda arzikin ƙasa. Menene amfanin ci gaban arzikin ƙasar da aka samu in ba za a ɗauka kuɗi ba, a ɗauki sojoji, a sai kayan aiki a ba su, a raba dan a tsari ƙasa? Niger ɗin nan ta mu ce mu da ku gaba ɗaya. Ba wani mutum wanda shi kaɗai ne mallakin shi, baban su ya mutu bar mai gado. Yanda kuke da gado haka muke da gado. Inda kuskure yake, ku hito ta kalkashin ƙasa, ku gaya ma mutane, ku gaya ma 'yan ƙasa. 'Yan ƙasa su yi kira ta usulubu mai kyau, su gaya ma gwamnati a tashi tsaye a kama muku, ku yi maganin ta'addanci, ku yi maganin matsala. Matsalar mu ba iri ɗaya da ta Mali bace ba, matsalar mu ba iri ɗaya da ta Burkina Faso ba. Mu matsalar mu ƴar kaɗan ce, bata taka kara ta karya ba, bata kamata a ce tana karuwa ba, ba ragewa take yi ba. Mun ga mutane a jihar Tillabéri, mun ga mutane a jihar Diffa, mun ga mutane a jihohi da suna kuka. Mun yi shiru, mun ƙyale ne, saboda ni na fara magana personal kaina, wallahi tallahi ina jin cewar zan iya ba da rayuwata akan koma menene. Matsala shine menene sart ban mu san sirrin ƙasa ba. Wallahi in kuka gaya mun akwai wani babba, komin girmansa, komin matsayinsa, komin darajarsa, yana da hannu akan harkar ta'addanci, sai mun aza hoton shi mun gaya ma duniya. Wallahi a bakin ranmu sai dai mu mutu. In akwai matsala inda take, inda ba a bari a baku kayan aiki, ba a bari ku zo yawan sojoji, ba a bari ku yaƙi ta'addanci, ku hito ku gaya ma duniya, ku gaya mu 'yan ƙasa mu tashi tsaye. In kuma ba ku da matsala, menene matsala wanda kuke gani, miye mafita? Mu kama muku, mu yi kira, gwamnati yi kira a kama muku, duniya a tashi. Ƙasar nan tana da arzikin da za ta ɗauki ɗumbin sojoji masu yawa. In ba mu da arzikin, mu mu nemo ramce, mu nemo taimako. Akwai arziki na ƙarƙashin ƙasa, a ba da shi bashi, a ciyo bashi, a ɗauki sojoji don a biya su. Wake da shinkawa da za a dawa, da shinkawa da za a ci, da lakuru, bindiga da za a sau a ba da. Ba mu da arzikin da za Mu sayan bindiga bashi ko a bamu bashi mu yi yaƙi da ta'addanci. Har yanzu ba mu kai wannan matsayin ba. Ake magana kuma duci 13 wai za mu kai wai Faransawa su zo su yi aiki ƙasar mu. Har ake magana wai wata ranar Turawa za su zo ƙasar mu su yi aiki. Mu da ba mu iya tsare kanmu ba, ta yaushe Turawa za su zo ƙasar mu su yi aiki? Mu gaya mu kanmu gaskiya. Wallahi mu cire tsoro, mu cire tsoro, mu cire munafici, mu cire hasada. Inda kuskure yake, kuskure na zuwa akan kowa. In ya zo babu matsala, kuskure ne. Kuma kuskuren ga da ya zo ya faru na Mali, kuskure ne, ba yanda za mu, ba yanda Mali za ta iya. Dan ta'adda mutum 12,000 ba wasa ne ba. In suka shigo dole ne wannan sai an yi ba ta kashi, duk da yana suna suna da kurakurai, suna da kuskure. Ƙasa ce take bodin tarabubi, mutane ne, akwai 'yan tawaye, akwai 'yan ta'adda. Buzayen nan suna da haƙƙi na ƙasar su ce, don haka su tsakanin su ne da ƙasar su. Amma mu ba mu da 'yan tawaye, ƙasar mu duka haɗin ta guda. 'Yan ta'adda ne ke gare mu, ƙwarorin mutane, mutum 300, mutum 400. Bai kamata a ce ana zuwa ana kama sojoji ba, ana ka hari, ana kama wasu mutane. Kenan mu ba ɗayan ba ne da matsalar mu ta Mali. Mali ƙasa babu ita ga hannunsu, 'yan ta'adda sun ci ƙasa, sun anshe ƙasa. Gwamnati da ya anshi ƙasa, mutane gaba ɗaya capital kaɗai ke ga hannun shi. Burkina Faso rabin ƙasa gaba ɗaya 'yan ta'adda ne. Mu ba mu da wa'annan mutane. Dan menene kuma za a zo ana kama mu hari? Wannan mutane ba mu da su, ba mu da tawaye. Mun haɗa kan mu gaba ɗaya, Tuwareg, Buzaye, Larabawa, kowa ya haɗa kai. Juyin mulki ne aka yi, kuma juyin mulki mun ba da goyon baya, kuma juyin mulki kowa ya ba da goyon baya. Juyin mulki ne kuma duk wanda yake so ya so, wanda bai so ma kaddara ce, ya zaka da iko Allah. Don haka yanzu mu aje wannan duka, mu zo mu yi magana ta gina ƙasa, mu yi magana ta tsaron ƙasa. Abubuwa na cin mutunci da cin zarafi ya yi yawa. Sojojinmu, gwamnatin mu rena ta mani aka yi. Na rantse da Allah, ni ban taba ɗauka 'yan ta'adda ba matsayin wani ta'addanci. Renin wayo ne, rena mu ne ma aka yi da 'yan iska maciyata, 'yan tasha za su dinga zuwa suna kama sojoji. Wallahi sai gwamnatin da aka rena. In ba an rena gwamnati ba, wallahi 'yan ta'adda mutum 15, 30 bai sai zo kama hari, ya kama ƙasa hari ba. Wa'annan su wane ne su? Mu tashi tsaye jama'a, mu cire son zuciya, mu tsaya mu yi abin nan da zuciya guda, mu tsaya mu yi abin nan tsakaninmu da Allah. Allah ta mu dace, Allah sa a jikiran mu, kowa ya tsaye tsayin da ka game da al'amarin.
Kullum ci gaba karuwa yake a cikin ƙasar mu ta Nijar mai albarka, inda yau ministan baƙi ya gana da wasu jakadodi biyu waɗanda suka zaka suka ba takardun aikin su na jakadanci a cikin ƙasa mai albarka, ƙasar mu ta Nijar. Akwai jakadi na ƙasa Bangladesh, wanda shi jakadi na ƙasar Bangladesh wanda yake zaune a cikin Tripoli, ƙasar Libya, wanda yake wakiltar ƙasar Nijar ga 'yan Bangladesh. Sannan kuma akwai na Lagine wanda yake a cikin babban birnin Bamako na ƙasar Mali, shi ma ya kawo takardun aikin shi na jakadanci a jamhuriyar Nijar, ƙasa mai albarka. Sannan kuma akwai wanda yake mai kula da abin da ya shahi abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya, shi ma aka takardun aikin shi a cikin ƙasa mai albarka, ƙasar Nijar. ‘Yan uwa, mu ci gaba da yi ƙasar mu fata na alkhairi, insha Allah gaba dai gaba dai. Ƙasar Nijar, kowa yana so ya ƙara ƙulla dangantaka da ƙasar Nijar domin ci gaban da babanmu mai albarka Janar Darme Abdurrahman Tchiani ya ka a cikin ƙasar Nijar. ‘Yan uwa, ku ci gaba da ya addu'o'i wa ƙasarmu ta Nijar. A lokacin da 'yan siyasa suke amfani da waɗansu daga cikin 'yan Nijar domin su ga sun tarwatsa ƙasar Nijar, wanda a lokacin da ƙasashe da yawa suke son su ƙwanƙwasa ƙofa a cikin ƙasar Nijar. Na ga wani bawan Allah wanda hito yi wani bidiyo da suna wai a ba su ƙasarsu ta Manga. Kun taɓa jin ƙasar Manga? To sai ni yi godiya ga wani bawan Allah wanda ya to yi corriger ne, ya ce mu babu mu baya gare ka. To kira na ga 'yan Nijar, duk lokacin da kuka ga wani ko ɗan ƙabilar ku ya hito yana so ya raba muku kanu ko ya sa ku ɗauki bindiga ku diba wai dan shina ɗan ƙabilar ku, kada ku raida. Mu Nijar ban masu haka nan. Nijar muna bayan wannan shugabanni na masu albarka da suka ka ci gaba mai yawa mai ɗaurewa ga 'yan Nijar baki ɗaya.